Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 10. Ranar da muka dawo washe gari kuma aka kawo lefe. Kaya ne wanda kowa sai da ya ba tare da mamaki yawan kayan. Yayin da Umma ta ji kamar ta fara ta su matsabar bakin ciki. Washe haƙora kawai take a dole don kar a gano ta. Akwatuna ne sar biyu, kowanne shida shida da kayan cikinsu da faɗin shi ma bata lokaci ne. Sai kayan al'ada wanda sai da suka yi komai har da uwa da uba. Sosai aka yi murna tare da fatan Allah ya kai mu ranar auren. Wace gari aka kana Sadiya, sun Umma bata ji daɗin shi ba. Sai da shi ma akwatuna ne sar biyu, amma kayan cikinsu ko hanyar na ba su kama ba. Na aka ci gaba da shirye-shiryen biki. A shi Abba ya tafi Dubai don siyo mana kayan ɗaki iri ɗaya da Sadiya masu mugun kyau. Babu abin da Abba bai siyo a can ba. Sai da aka yi jere kuma labari ya sake canjawa. Domin gidan Aiman gabaki ɗaya ya rikita musu lissafi. Sosai suke yaba wa kyawun gidan da yadda aka tsara. Gashi kuma ya samu kaya masu kyau wanda ya sake ƙayata gidan. A ɓangaren mu kuwa a gaggauce muka samu muka yi rabon aibi tare da ankuwa cikin kwana 8 kaɗai. Na aka shiga shagulgulan biki. Ranar Laraba yan Adama suka zo, amma babu babba, sannan babu matar shi da yaransa. Babu wanda ya saka komai a ransa bari a damu da rashin zuwan nasu. A ranar Laraba aka yi mana ƙunshi tare da gyaran gashi. Sosai muka fito muka yi kyau, farar fatar mu ta haska ko ina. Tun da muka zo Aiman bai zo gidanmu ba, sai wani abokinsa da ya turo ya kawo min saƙon kuɗi wanda zan yi hidimomi na da su. Sama kan bai dame ni ba domin yanzu abubuwan da suke gabana ma sun ishe ni. Ranar Alhamis aka yi kamo ƙarfe 3 zuwa 5, ƙarfe 6 kuma aka fara fati. Fati kuwa na shuwa aka yi, ana kiransa Shuwas Day. Al'adar shuwa aka yi wanda ya masifar burge mutane da dama. Kwalliya irin ta shuwa aka yi mana yayin da aka yi mana lafaya. Sannan aka zo aka rufe mana fuska da wata salka, sai kamshi muke zubawa. Simon masu zo ya sha babbar riga, fuskar nan ta yi ta sha gyara, sai faman sakin murmushi yake. A kujera da aka zaunar da muni da Ayman, yayin da Sadiya aka zaunar da ita na angonta Faruk. Na aka shiga gudanar da biki, manyan mata masu ji da ali da naira suka shigo fili suna taka rawa irin tamu ta shuwa, yayin da aka kure volume na wata waƙar shuwa. Ba abin da yake tashi a wajen sai kamshi da guda. Sosai wannan abin ya burge familin Aiman don ba su taba ganin irin wannan bikin ba. Shi kansa Aiman sai da abin ya burge shi, ya je yi wa matan nan liki. Faruk ma miƙewa ya je ya dawo ya zauna. Kallo na Aiman yake yi. Amma an riga da a rufe fuska ta yadda ba zai iya gani na ba, amma ni kam ina ganin sa. Domin yau ya yi min kyau sosai, ko dan na daɗe ban gan shi ba. Sai na ga ya sake yin kyau, fatar shi ta fito ta ƙara haske. Sai ƙarfe 9 aka tashi daga taron. Har na miƙe zan tafi, Aiman ya ce rawar fuskar za a yi min niyan mata. A buɗe na ga kwalliyar mana. Murmushi ne tare da cewa ka yi haƙuri Malam Aiman, da sauran lokaci kafin ka ga fuskar nan. Na faɗa tare da miƙewa na bar wajen a guje. Murmushi ne tare da miƙewa ya tafiya shi. Kallon ta Faruk ya ce please ki taimaka min mu je, wallahi zan iya mutuwa please. Ya faɗa yana haɗa hannayensa waje guda. Kallon shi Sadiya ce ta ce ba dan Allah, yanzu baka san ƙarfe nawa ba ne? Ƙarfe 9 fa da mintuna, me zai sa mu je wani wajen a daren nan? Ni kan gaskiya ba zan tafi ba, ka yi haƙuri kawai. Ba dai jibi za a ɗaura mana aure ba. Daga nan sai ka yi duk abin da ranka yake so. Kallon ta Faruk ya raya ɓace ce oke shikenan, kin san dai ina da kuɗi ko? To zan je na nema da kuɗi na yanzu, kuma zan samu duk inda nake so, tunda ke halak ɗina kin hana ni. Hawaye ne suka ciko idan Sadiya tare da cewa haba dan Allah Umar, me yasa za ka yi irin wannan furcin? Yanzu da bakin ka kake cewa za ka je ka aikata zina? Sanin kanka ne ka san mu ma ba a ɗaura mana aure ba. Me yasa kake so ka jefa rayuwar mu cikin wani hatsari? Kuma ni ma yanzu haka a period nake, please ka yi haƙuri zuwa lokacin da zan gama. Ta faɗa hawaye na zubo mata. Kallon ta ya tare da yin tsaki ya ce a dama na san siyan ke baki waye ba. A haka za mu yi rayuwar aure tun yanzu kina guduna. Magana gaskiya ki gyara tun yanzu dan ni ba zan iya zama da ke haka ba.
Yana gama faɗan haka ya tafiyar saraya ɓaci. Durƙusawa Sadiya ce a wajen dawo kuka sai da ta ɗau lokaci mai tsayi kafin ta miƙe ta shiga cikin gidan. Washe gari familin Aiman suka haɗa dinner a wani haɗaɗɗen hotel. Gaskiya wajen dinner ya yi kyau da ƙayatuwa sosai. Sosai bikin ya gudana cikin tsari. Sosai aka yi mana hotuna yayin da kowa yake ganin dacewar mu da Aiman. Ƙarfe 10 dare aka watsa yayin da aka mai da kowa gida a manyan motoci na gani na faɗa. Ni da Aiman ne a motar, na sun koyar da kaina ƙasa domin bana son ma da idanuwa da shi. Kallo na yi tare da cewa ki gama duk wani boye-boyen ki, gobe dai zaki zama mallaki na. Kallo kuwa sai na gaji da kallon ki. Murmushi ne tare da cewa Allah kai mu, amma kafin nan ganin fuska ta ai zai maka wahala. Kallo na ya ce haka kika ce. Dai amma ni ina ganin ganin fuskar ki ba mai sauƙi ba ne. Ko kina ganin da wahala? Ɗaga mishi kai ne alamun eh. Murmushi ya da matsowa kusa da ni, matsawa ne idan bana son ya zo kusa da ni sosai. Sake matsowa ya tare da cewa tsoro na kike yi kenan ko? Ya faɗa yana sake matsowa. Ban yi magana ba sai sake matsawa ne. Domin kuwa na ga lamarin nashi da gaske yake. Ai kuwa hannunsa ya sa ya ɗago fuska da ya ce masha Allah kin yi kyau 'yan mata. Kallon shi ne na cewa ce ce 'yan matan ke mana, ya bani amsa yana sake kura min ido. Jiyar da kai na gefe ne tare da cewa gobe idan Allah kai mu za a ɗaura min aure. Kaga kuwa na wuce wannan sunan na 'yan mata sai dai mata aure. Karan farko da ya min dariya ce to ai ni kan har yanzu baki kai mata a wajena ba. Za a ɗaura aure amma ki sani sai na yi rainon ki kin zama babban mace kafin na ɗauke ki a matsayin mata. Yanzu kan 'yan mata ce ke, ya faɗa yana sake kallo na. Yana sake kallon yanayin fuskata. Kallon shi kawai nake tare da sauraron abin da yake faɗa. Idan kuwa haka ne ni kuma sai na baka mamaki, sai na baka kunya. Abin da na faɗa a raina kenan. Har muka ƙarasa gida bai sake yin magana ba, haka ni ma ban yi magana ba. Sai da zan fita ne ya ce to 'yan mata sai an kai min ke. Har rana ta buga mishi ba tare da na mishi magana ba. Na fita ne tafiya ta. Murmushi ya ja motar ya tafiyarsa ba tare da ya ce min ƙala ba. Faruk kuwa tun abin da ya faru tsakanin shi da Sadiya daina mata magana. Ko a wajen dinner ma haka ya ta ɗaure mata fuska wai shi ala dole ya yi fushi da ita tunda ta hana shi abin da yake so. Ɓangaren babba kuwa duk wani tunanin sa da ya babu abin da yake bashi sai wajen boka. Hakan ya sa suka shirya shi da Saratu suka tafi. Ko da suka je bokan bai bari sun yi mishi bayani bai ce na san abin da yake tafa da ku. Me kuke so a yi mata? Babba ne ya ce boka ina son ɗaurin auren da za a yi gobe. A yi da Usman, kar a ɗora da wannan yaron da zai aure ta. Dariya bokan ya ta da cewa duk wannan mai sauƙi ne. Ya faɗa yana fiddo wani magani a kulla a tsumma ya miƙa mishi. Yana cewa idan har wannan maganin ya taɓa a tsakiyar gashin yarinyar, duk sanda take wa yaron nan zai dawo kan Usman. Sannan wannan kuma ya ɗauko wani kullun maganin ya ce a zuba abincin ɗaurin auren da kowa zai ci. Daga lokacin kowa zai ki auren idan ba da Usman ba. Wannan kuma a zuba wa shi mahaifin nasu a abin sha ya sha, inda ya sha aiki ya kare, ya faɗa yana sake miƙa musu wani. Gabaki ɗayansu baki suka saki suna kallon bokan. To ta yaya za su yi wannan aikin cikin ƙanƙanin lokaci? Gashi kuma gobe ne ɗaurin auren. Saratu ce ta ce to boka, yanzu ta yaya za mu yi wannan aikin a halin gobe ne ɗaurin auren? Dariya bokan ya tare da cewa ku hanzarta zuwa wajen bikin sannan ku raba wannan aikin a tsakaninku. Kowa ya yi nashi. Kowa ya yi nashi. A daban ku ajiye kuɗi ku tashi ku tafi na sallame ku, ya faɗa cike da daka musu tsawa. Kuɗi babba ya cire masu yawa ya ajiye tare da miƙewa suka yi tafiyar su. Kowa da tunanin da yake a zuciyar shi. Sai da suka koma gida babba ya ce gaskiya wannan aikin mai wuya ne Saratu. Yanzu a yaushe za mu yi wannan abun bayan gobe gobe ne ɗaurin auren? Kallon shi ta ce ni fa mai gida ban ga wani wuyar wannan aikin ba. Yanzu kawai mu shirya mu kama hanyar Kano. Amma za mu tafi da Maryam saboda ita ce za ta yi mana na Ismat ɗin. Kai kuma ka yi na Idris, ni kuma na yi na abincin taro. Sosai babba ya gamsu da abin da Saratu ta faɗa mishi, haka ya sa nan da nan suka haɗa kayan suka kama hanya ga baki ɗayansu. Kasancewar su babba ba su tashi da wuri sosai ba.
Dare ya musu a hanya, suna gab da shiga Kano barayi suka tare su. Sosai suka fa suka tsorata. Fiddo da su suka yi tare da cewa ku kawo kuɗin ku ko kuma mu kashe ku. Jiki yana rawa babba ya fidda ɗan kuɗin da yake jikin sai ce na Allah ku yi haƙuri. Wannan ne kawai a jikina, ya faɗa yana miƙa musu. Kallon sa ogan nasu ya ce lalle mutumin nan ka raina mana hankali. Dan wannan kuɗin zaka ba mu? Kai yara ku yi mun maganin shi. Nan yaran suka hau dukan babu ba ƙaƙƙautawa. Sai da suka yi mishi lilis sannan suka jiyo kansa har sai tuntuni ta saki fitsari ya kai sau uku. Ke ma kawo kuɗin da yake hannunki. Cikin Saratu yana rawa ta ce wallahi babu kuɗi, ku yi haƙuri ku bar mu. Duka ya kai mata a baki tare da cewa babu kuɗi zaki ce mana ma wannan yarinyar ki ce, ya faɗa yana nuna Maryam. Rungumata ce tare da cewa don Allah ku yi haƙuri kar ku yi mata komai. Yalla bai ku yi mana haƙuri. Dariya ogan ya ce ai tunda babu kuɗi to dole mu ɗauki wannan yarinya ma'aikata abin da muke so da ita, ya faɗa yana nufo su. Fusgata suka fara yi a hannun Saratu, ita ma tana janta haka suka fusge ta. Usman ne ya miki zai ƙwace kanwarsa, nan barayin suka hau dukansa sai da suka yi mishi dukan mutuwa sannan suka rabu da shi. Wani lungu ya shiga da ita ya yi duk abin da yake so da ita. Tun tana yiwu tana kiran Baku da Gwaggo har ta haƙura ta daina. Daga ƙarshe su ma ta a wajen. Sai da ya gama sannan ya fito da ita ya jefo ta kan Saratu. Gabaki ɗayan su barayin cikin motar Baffa suka shiga suka ja suka yi tafiyar su suka bar su Baffa jina-jina a wajen a kwance. Wata mota ce ta zo wucewa. Mutumin da yake tuƙi ne leko da kansa ganin mutane zuba a wajen ga kuma ɗaya tana ta faman ihu tana kuka. Fitowa ya tare da cewa baiwa Allah lafiya, me ya faru? Kallon sa Sarar ce tare da cewa don Allah ban Allah ka taimaka mana kar su mutu. Barayi ne suka tare mu suka yi mana wannan aika-aika. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Da matuƙar tausaya mutumin ya ce to taimaka mu saka sa mota mu kai su asibiti. Miƙewa Saratu ce suka saka sa mota gabaki ɗayan suka nufi asibiti. A nan asibiti likita yake faɗa musu Usman ya samu karaya a hannu yayin da Maryam kuma za a yi mata ɗinki. Amma shi babba jikinsa da sauƙi, an mishi diresin da inda ya ji ciwo. Amma an mishi allurar bacci don ya samu ya huta. Sosai Saratu take kuka da faɗin dama ba su taho ba da wannan masifar da ta same su. Kallonta mutumin da ya taimaka musu wanda ko sunansa ba ta sani ba. Ya ce a nan Kano kuke ne? A mu yan Adamawa ne, biki muka zo yi. To kina da lambar mutanen da kuka zo wajen su? A walla babu, sai a wajen mai gida. Kuma shi ma bana tunanin akwai wayarsa a jikin shi. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce to yanzu ya za mu yi kenan, gashi dare ya yi sosai. Ni zan tafi gida. Goge hawayen ta Saratu ta ce to ba Allah mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, na biya kuɗin asibitin gabaki ɗaya, ga wannan kuma ko za ku yi buƙatar wani abin. Karɓa ta hannu biyu ta ce mun gode fa, sannan Allah ya saka. Da amin ya amsa sannan ya fita ya tafiyarsa. Zuciyarsa fal cike da tausayinsu. Washe gari ƙarfe 11 aka ɗaura aure yayin da dubban mutane suka shaida. Ɗaurin auren da manyan mutane suka halarta daga ɓangare daban-daban. Kana ganin ɗaurin auren nan ka san na manyan mutane ne masu ji da kuɗi don motocin da suke wajen ma kaɗai ya ishe ka shaida. Ango a wannan ango ya sha farar shadda da babbar riga sai faman sakin murmushi yake. Abokansa ne a tare da shi suna taya shi murna ta wannan rana. Yayin da Faruk ma yana daga cikinsu shi ma ya sha babbar riga sai faman dariyar yaƙi yake yana murna. Sosai wajen ɗaurin auren ya ƙayatar. A cikin gida kuwa muna zaune a ɗaki Anti Halima ta shigo tare da cewa alhamdulillahi aure ya ɗauru. Kayanmu ne suka saki buɗe yayin da gabana ya shiga faɗuwa take na tuna da su momi da daɗi. Allah bai yi za su ga wannan rana ba, duk da shi ne burinsu. Anti Farmata ce ta shigo da wasu kaya masu mugun kyau farare ta ce ku tashi ku yi wanka ku saka wannan, yanzu mai make up za ta zo. Miƙewa ne jiki a sanye na shiga banɗaki, ban wani daɗe ba na fito. Sai da na shafa mai a jikina baki ɗaya sannan na ɗauki kayana na saka. Sosai kayan suka yi min kyau kuma suka haska ni. Tun kan a yi kwalliyar ma aka fara ɗauka na hoto. Sadiya ma wanka ce ta fito ta saka kayanta, ita ma yin mata kyau. Abin da ba a cewa komai, masha Allah dukkaninmu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce tawo kamar kullum, Mama Halim, yake cewa a yi saurari lafiya.